Godiya tana tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya aiko annabinsa da shiriya da addinin gaskiya don ya ɗora shi akan dukkan addini gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya biyayya ga annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga cikin biyayyarsa, ya sanya soyayyarsa daga cikin soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji ya ce, mai yuti'ir rasula, duk wanda ya bi manzo, faqad ata Allah, to wannan ba kowa ya bi ba face Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa, hudubar mu ta yau akan shugaban halitta, shugaban dukkan ɗan adam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, masoyi mafi soyuwa a gurin Allah, zance na masu imani, zance na masu hankali, zance na masu harshe wanda suke ambatan Allah. Abu na farko akan soyayyarsa sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, lallai soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zaɓi ba ne ba. In ka ga dama ka so shi, ko in ka ga dama ka ƙi shi. A'a, farilla ne ƙaunarsa, sansa salawatullahi wa salamu alaihi farilla ne akan kowanne mumuni namiji da kuma kowace mumuna mace. Imanin mutum ba zai taɓa cika ba sai ya so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, la yuminu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi, sai na zamo ni sallallahu alaihi wasallam na fi soyuwa a gare shi fiye da iyayensa, wa waladihi da 'ya'yansa, wan nasi ajma'in, da mutane gabaki ɗaya. Na haka soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajibi ne akan kowanne mumuni namiji, wajibi ne akan kowace mumuna mace. Soyayya ta gaskiya, soyayya ta biyayya, soyayya gurin tsayawa akan umarninsa da yadda da hukuncinsa, ba soyayya ta kuka ranar maulidi ba, ko waƙoƙi, ko tiƙar rawa da sunan yabansa, ko casu da sunan maulidinsa. Wannan ba shine soyayya ba. Soyayya binsa, tsayawa gurin haninsa, yadda da hukuncinsa. Ubangiji ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu, ya ku mumunai, in dai kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, Ubangiji subhanahu wata'ala zai so ku. Anas dan Malik ya ce, ban taɓa ganin wani da sahabbansa suke son sa ba irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ƙaunarsa. Sun kasance suna rige-rige gurin ruwan alwalarsa, sukan ɗaukan sauran ruwa da ya yi amfani da shi su shafa a fuskarsu, su shafa wa jikinsu, hubban saboda ƙauna, wa ta'aziman da kuma girmamawa sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, girmama shi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asali ne daga cikin asalin addini. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, inna arsalnaka shahidan, lallai mun aiko ka a matsayin shahidan mai shaida, wa mubashiran mai bishara, wa nadhiran mai jan kunne, litu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah, wa rasulihi da manzansa, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, ku mutunta shi, wa tu'azziruhu ay tu'azzimuhu, ku girmama shi, wa tansuruhu, ku taimaka masa, wa tamna'u anhu kulla ma yu'dhihi, ku hana masa duk abin da zai cutar da shi. Umar dan Khattab, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance idan zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, yakan yi ƙasa ƙasa da muryarsa, ya dinga yin magana kamar raɗa, yana mai aiki da faɗar manzon Allah da faɗar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaga muryoyinku, fauqa sautin nabi, sama da sautin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance in zai ba da labari, idan zai faɗi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan zai faɗi hadisinsa, yake cewa kuntu idza aratu an azkura hadisan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance idan zan ambaci hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tawadda'tu, nakan yi alwala, wa jalastu mutakhashi'an, nakan zauna a cikin nutsuwa, wa aqulu, in ce hadisu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuzkar, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a ambata, fa kaifa arfa sauti, ya zan daga muryata? Yan uwa masu albarka da kuke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku girmama shi gurin maganganunku, ku girmama shi a gurin zikirinku, ku girmama shi a guraren koyarwa, sannan ku dinga tuna girman annabta da kwarjini na annabta wanda salawatullahi wa salamu alaihi yake ɗauke da shi. Abu na uku, ladabi, ladabi gurin ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk lokacin da ake yin magana akan wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko na siffarsa, ko na ɗabi'arsa, ko na tarihinsa, to a girmama wannan magana, kada ambace ta ba tare da mutuntawa ba, ba tare da girmamawa ba. Da haka idan aka zo ana yin magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne a kyautata harshe, wajibi ne a tsefe kalamai, wajibi ne a nisanci duk wani zance da zai taɓa zuciya, a nisanci duk wata magana da za ta kawo hargitsi ko ruɗu a cikin al'umma, wadda za ta taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta zamo kalma mai harshen damo wadda wani in ya ji ta zai ji tsigar jikinsa ta tashi. Wajibi ne a nisanci kalma mai kama da zagi ko mai kama ta habaici idan aka zo ana yin magana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani ya ladabtar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurin tsefewa lafazi da nisantar duk wata kalma mai harshen damo. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo yana magana suna yin amfani da kalmar ra'ina. Ma'ana kalmar ra'ina, mun ji mun bi. To wannan kalmar tana da wata ma'ana daban a gurin Yahudawa. Idan suka ce ra'ina, kamar kalma ce ta zagi, amma su sahabbai ai ba zagi suke nufi ba, a'a, kalma ce ta girmamawa a gurin. Sai Allah ya ce ku daina faɗa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kada ku ƙara cewa ra'ina, wa qulu nzurna wasma'u, ku ce mun ji mun gani. Walil kafirina azabun alim, su kuma kafirai ahlul kitabi da suke da mummunar makoma suke juya muku ma'ana, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Malaman tafsiri suka ce kana yahudu yaquluna ra'ina, Yahudawa sun kasance suna cewa kalmar ra'ina yaqsuduna biha kalimata sabbin khafi, a'a, zagi ne a ɓoye, kamar irin kalmomin nan da muke cewa a Hausa mai harshen damo. Kamar misali irin da kaga wani sai ka ce da baka nan sai muka ji daɗi, da ka dawo, kaga kalma ce da take ɗauke da harshen damo wadda tana iya ba da ma'ana guda biyu. Su Yahudawa in sun faɗa suna nufin zagi. Fana Allahul mu'minina an yasta'milu lafzan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana mumunai su yi amfani da lafazin da yahtamila su'an, wanda in an fassara shi zai iya ɗaukan mummunan ma'ana fi haƙƙin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amarahum an yantaqul kalimatu tayyiba, Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su su zaɓi kalmomi masu kyau, ya ce wa qulun zurna, ku ce mun ji mun gani, kar ku yi amfani da kalmar ra'ina. Ai khatibuhu, ku yi masa magana bi khitabin yaliqu bi maqamihi sharif, zance wanda ya dace da maqamin janabin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah mumunai, ku kiyaye harshen ku wurin ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zaɓi irin kalmomin da za ku faɗa. Kada matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'umma ya zamo abun wasa. Kada matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo fagen siyasar 'yan Kwankwasiya da 'yan Gandujiya. Matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya zamo makamin da malamai za su dinga jifan junansu da shi. Matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce matsayi na jidali. Urwa dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yana ba da labari na Hudaybiya, ya ce wallahi ma tanakhama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan. Ya ce na rantse da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wani kaki ba illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Wallahi in ya jefar da majina tana fadawa hannun wani cikin sahabbai ya tafe. Faddalaka biha wajahu, ya yamutsa wannan majina a fuskarsa, wa jildahu, da fatarsa. Urwa ya ce wa ma yahidduna ilaihi an-nazra ta'ziman lahu, ya ce wallahi ba sa iya tsirawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ido sahabbansa saboda girmama shi. To mu bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama haƙƙinsa, mu saita harshen mu a duk lokacin da muke yin magana a matsayinmu na malamai akan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu nisanci duk wata kalma da za ta bata wata ma'ana ko kuma a bata wata fassara a matsayin suka ko zagi ko shagube ko ragewa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, ƙoƙarin koyi da shi. Daga cikin soyayyarsa da girmama shi, ya zame mana abun koyi a gurin bautarmu, a gurin halayenmu, a gurin mu'amalanmu, a gurin haƙurinmu, a gurin ƙasƙantar da kai namu da jin kanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wato kuna da kyakkyawan abun koyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koyi da shi gurin maganganunsa, gurin ibadarmu, gurin ayyukanmu, gurin bautata wa Allah, da gurin tafsiri na Alƙur'ani. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara wannan aya bayan Alƙur'ani ya sauka shekara 1000, kusan shekara 1500 da sauka Alƙur'ani, shekara 1450 da wani abu ake wa wannan Alƙur'ani hidima, da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake fassara ta. Sahabbai sun yi fassara Alƙur'ani, tabi'ai ɗalibansu sun yi fassara Alƙur'ani, tabi'an tabi'ai sun yi fassara Alƙur'ani, sun fassara sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fassara Alƙur'ani, al'a'immatul arba, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i da sauransu sun yi fassara ta Alƙur'ani, har ta gangaro kan magabatanmu Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da sauran malaman da duka sun yi fassara Alƙur'ani, sun rubuta littattafai na fiƙihu wanda suka yi bayanin wannan addini. Yau sai bayan shekara kusan 1500 wani bahaushe wanda ba zai iya kawo kalma ɗaya ta larabci ba ya ce duka a aje waɗannan littattafai, duka a aje wannan tafsirai na Alƙur'ani, a aje waɗannan hadisai, a aje Akhdari, a aje Iziya, a aje Askari, a aje dillatan fikihu, a aje Ihya'u Sunna na Shehu Dan Usmanu Fodiyo, shi zai sa babban riga ya mata aiki, ya shiga studio ya fassara Alƙur'ani, kuma wai da fassara Alƙur'aninsa za a yi aiki. A aje fassarar wanda aka saukarwa da Alƙur'anin, a aje fassarar ɗaliban da suka ɗauka daga gurin wanda mala'ika Jibril ya saukarwa. A yau shi zai sa babban riga ya zauna a studio ya ce ai abin da Allah yake nufi da wannan ayar shine kaza, da haka duk littafan nan ƙarya ne, rubutun mazaje ne.
Sannan kuma wai mutum mai hankali, mutum mai hankali wai ya yadda da shi, ya yi imani da shi, ya goya masa baya da sunan wai yaƙi yake da Ahlus sunna. Ya zan billah. To ai duk wanda ya rushe littattafan musulunci tun daga nan har zuwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ya rushe kowace irin ɗariƙa. Wannan ɗan ƙalaƙato, wannan ɗan ƙalaƙato, kalma ɗaya tak ya faɗa wadda da wannan kalmar ya kamata duk wanda yake bin wata hanya ɗariƙa ta sufaye ya gane cewa da wannan kalmar ya rushe ɗariƙa. Masu suka nake magana. Na ga kilif ɗinsa wanda yake cewa wai ana magana akwai wani jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Husaini ya samu saɓani da sahabban manzon Allah, ya ce ƙarya ne, ba a taɓa yin wani Husaini ba, haɗin faɗa ne, ƙarya ne, ba a taɓa yin wani Husaini ba, ina yake a Ƙur'ani? To yau kuma kai da sunan ɗariƙar sufaye ka zo kana kare wannan mutum. Ai wannan kalmar ta rushe kowace irin ɗariƙar sufaye. Ɗariƙar sufaye kowace in ta gama zagaye zagayenta gaba ɗaya tana komawa ne ta dangane ga alubaiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Silsilar ɗariƙar ƙadiriyya ta tike da alul baiti, silsilar ɗariƙar Tijjaniya ta tike da alul baiti. To ya ce ba a yi ma alul baitin ba, ƙarya ne. To da wannan addini kake goya masa baya? Na haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba soyayya ba ce, ba kuka ba ne a gurin maulidi, ba zanga-zangar maulidi ba ne, aiki ne, biyayya ne, ibada ne, koyi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai kuna da kyakkyawan koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, translation na soyayyarsa shine bibiyar sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, aiki da ita, harshenka, aikinka, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kai, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ka bari. Wai kai kana da'awar manzon sun san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya tsaye da gemu ka zo kana izgili, wai kana cewa wai in dai sunna ce ta tara gemu da dangale wando mu ba ma yin ta. To sunnar wa kake? Sunnar shi kake yi? In dai soyayyar ka ta gaskiya ce, ba rawa ba ne a gurin maulidi. A'a, bibiyar me annabin yayi ka tsaya a kai, me ya koyar, ya yake cin abinci, ya yake hawa abin hawa, ya yake kwanciya, ya yake tashi, ya yake sallah, ya yake sa tufafi, ya yake rayuwarsa. Wani ya zo ya ce maka wai duka sunnar Manzon Allah sallam labarai ne, ka aje ta, wai shi zai zauna yau wai ya fassara ma Qur'ani, kuma wai ka yadda. Shi ma fa bayanin yake fa, in ya zauna Qur'ani yake karantawa zalla, ba karanta yake fassara ba. To shi hadisin ba fassara Qur'ani ba ne, fiqhu akhdari ba fassara Qur'ani ba ne, ishmawi ba fassara Qur'ani ba ne, Izziya ba fassara neman kusanci ga gurin Allah, mafi girman hanyar neman gafara, mafi girman hanyar neman ɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya salatan wahida, wanda ya mun salati guda ɗaya, sallallahu alaihi biha asharan, Allah zai mai salati 10. Magabata na gari Sun kasance suna yawaita salati a majalisinsu. Sayyidina Abubakar ya ce salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsarkakewa zuciya daga tsatsa, kamar yadda ruwa yake tsarkakewa ƙura. Sannan iya yawan salatin ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya yawan yayewar damuwarka, iya yawan ganin alkhairinka a rayuwarka ta duniya da lahira. Daga Ubay dan Ka'ab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qultu ya Rasulullah, ya ce nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni ukthiru salata alaik, ina yawaita yi maka salati, fa kam aj'alu laka min salati, nawa zan sanya ma daga cikin salatina? Manzo Allah ya ce daga cikin addu'ata idan na zauna salati nawa ya kamata in yi? Manzo Allah ya ce ma shita, abin da ka so. Qala rubu, ya ce in na zauna 1/4 salati zan. Qala ma shita, ya ce yadda ka so, fa in zitta fa huwa khairul lak, idan zaka ƙara akan haka alkhairi ne. Qala nisf, ya ce to zan yi rabi. Yace ma shita, yadda ka so, fa in zitta fa huwa khairul lak, ƙarin ka ƙarin samun alkhairi ne. Qala fa thulthaini, ya ce 2/3 fa. Manzo Allah ya ce yadda ka so, in ka ƙara zaka samu ƙarin alkhairi. Qala aj'alu laka salati kullaha, ya ce to zama na gabaki ɗaya salati zan maka sallallahu alaika wa sallam. Manzo Allah ya ce to an zo gurin, idan tukfi hammak, inda kai haka to an ɗauke maka damuwarka. Salatin nan ya ɗauke maka damuwarka a matsayinka na mumuni. Wa yughfaru laka dhanbak, za a yafe maka zanubinka. Da haka yan uwa, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a guraren zaman mu. Idan an ambaci sunansa, guraren kasuwancin mu, idan an ambaci sunansa, za mu ga alkhairi a rayuwar mu ta duniya. Salati zai zame mana haske a kabari, salati zai zame mana ceto ranar tashin alkiyama. Sannan mu guji jifan junanmu bayan mun san ƙarya muke yi. Ni in jefe ka da ƙiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na san ƙarya nake. Kai ma ka jefe ni da ƙiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan na san ƙarya kake. Tsakanin malamai, wannan ya jefi wancan ya ce ai maƙiyin, ya san cewa ba ƙiyayya ba ce, wata fahimta ce ta addini ta sa yake ganin wannan abin ba daidai ba ne, amma sai ya zama garkuwan da zai fake da shi, sai ce ai maƙiyin manzon Allah ne sallallahu, kuma wallahi ya san ƙarya yake. Shi ma wancan ya jefi ɗayan ya ce ai maƙiyin manzon Allah ne, maƙiyin sunna ne, kuma shi ma fa ya san baƙin sunna yake ba, a'a shi fahimtarsa ba wannan bace sunnar. Kar ya zamo mutuncin manzon Allah sallallahu shi ne makamin yaƙar junanmu. Allah ya samu dace. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamkum.